Wajen gari sun kewaye gari ne, duk wanda zai fita su harbe su, wasu gudu da harsa su je su faɗi.
Ya yanayin jami'an tsaro da aka turo wannan wurin?
To jiya dai wallahi daga Kanji, daga Ilori, daga ko ina jami'an tsaro sojoji sun cika Kayama har sun wuce suna can yanzu. Akwai yanzu dai akwai tsaro sosai kuma har yanzu suna shigowa.
A matsayinka na ɗan majalisa da ke wakiltar wannan yanki, wani fata kake da shi?
Fata na ɗaya, a kafa barracks, rundunar sojoji a siyan wajen. Na biyu, wannan game reserve da yake wajen, federal government ya duba gaskiya, a zauna a duba abin da za a yi da su gandu gandun da suke wajen, don gandun ne suke ba matsala. Duk abin da suka yi a wajen ne za su gudu su ɓoye, ba wanda zai gansu.
A halin yanzu dai tuni shugaban ƙasar Bola Tinubu ya bayar da umarnin tura bataliyar sojoji zuwa wannan karamar hukuma ta Kayama domin tabbatar da zaman lafiya tare da zakulo waɗanda suka aikata mummunan aikin. Sanarwar da kakakin shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar ta yi tir da wannan aika-aika tare da tabbatar da ɗaukar matakan da suka dace a kai. Kai tsaye muna tare da Shamsiya Haruna domin jin ƙarin haske game da wannan al'amari. Barka da shigowa.
Barka da aiki, Hauwa.
To me ke faruwa game da matsalar tsaro a jihar ta Kwara?
Wato Hauwa, harin da aka kai a Kwara na daga cikin jerin har-haren da ake ta fama da su a yankunan arewa ta tsakiya da arewa maso yamma.
Haka.
Inda mazauna yankunan karkara ke fuskantar matsi ko kuma tashin hankali daga 'yan bindiga da ƙungiyoyin ta'addanci, wanda ke ci gaba da duk da cewa akwai ayyukan soji da ake cewa ana ci gaba da yi a waɗannan wurare. Kin san tun ma kafin su kai wannan hari Kwara sun aika wasiƙar barazana ga mazauna yankin.
To amma me mazauna yankin ke cewa kan wannan mummunan hari da aka kai?
Wato wani abu da su mazauna wannan yanki ke cewa, har ma aka jiyo sarkin Horo, wato ɗaya daga cikin ɓangaren da suka fuskanci wannan hari, shi Umaru Bayo Salihu kenan, ya ce 'yan bindigar sun kwashe sama da sa'o'i suna barin wuta kafin jami'an tsaro su kai musu ɗauki.
To Shamsiya, ko akwai ƙarin bayani dangane da mutanen da aka kashe?
To shi kamar yadda muka ji shi wannan sarki a wata hira da ya da wata kafar yaɗa labarai, ya ce mutanen da aka kashe yawancinsu musulmi ne, wato kashi 95 cikin 100 na mutanen da 'yan bindigar suka kashe musulmi ne, kashi 5 cikin 100 kiristoci ne. Abin da yake nufi a nan, waɗanda abin ya fi shafa ba wai kiristoci ba ne. Kin san akwai rahotannin da ke cewar ana yawan kashe kiristoci kamar yadda shugaban Amurka Donald Trump ya ce.
Duk da dai daga baya ya zo ya amince cewa su ma musulman ana kashe su.
Suna fuskantar wannan matsi.
To Shamsiya, akwai waɗanda suka ɗauki alhakin kai harin ko kuwa har yanzu ba a san ko su wane ne ba?
To Hauwa, hukumomin jihar dai sun ce masu tsatsauran ra'ayin addini ne suka kai wannan mummunan hari. Kuma gwamnan jihar an jiyo shi Abdulrazak Abdulrahman, wanda ya kai ziyara yankin a daren jiya Laraba kenan, ya ce an kai wa mutanen hari ne saboda sun ƙi amincewa da wata sabuwar aƙida da maharan suka gabatar.
To amma Shamsiya, kila akwai labarin inda ake zargin su waɗannan mahara sun fito ko?
To a nan dai tunanin 'yan bindigar sun fito ne daga dajin Borgu na jihar Neja kenan, wanda ke makwabtaka da shi wannan gari da ke jihar Kwara. Kuma ko a kwanakin baya 'yan bindigar sun kai har-hare a jihar Kwara inda suka kashe mutum uku da ke cikin karamar hukumar Kayama ɗin, ita mai makwabtaka da wannan gari na Woro.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Sosai.
Babban hafsan sojin Najeriya Laftanar Janar Waidi Shaibu ya gana da babban jami'in kula da hulɗar soja a ofishin jakadancin Faransa da ke Najeriya, Kanal Steven Isio, wadda ta mayar da hankali kan ƙarfafa alaƙar soji tsakanin ƙasashen biyu. Bayan ganawar, Najeriya da Faransa sun amince da ƙara haɗa kai a fannin tsaro domin tunkarar matsalolin da ƙasar ta Afirka ke fuskanta. To daga Najeriya bari mu je makwabciyar ta Jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa da ƙasa RSF ta yi Allah wadai da kama wakilin gidan rediyon DW Gazali Abdu Tasawa, wanda mahukuntan ƙasar suka tsare bayan wallafa wani rahoton 'yan gudun hijira daga Najeriya da ke kwana a gefen makabarta. Hauwa Aliyu ta haɗa mana rahoto.
Gazali Abdu ya wallafa rahoton ne a ranar 15 ga watan Janairun da ya gabata, wanda ya bayyana cewar 'yan gudun hijira akalla 1,300 ne da suka tsere daga mahallansu a Najeriya saboda rikicin Boko Haram ke samun mafaka a Niyami, babban birnin jamhuriyar Nijar. A Cikin rahoton ne wasu daga cikin 'yan gudun hijirar suka bayyana mishi halin da suke ciki a sanadiyar korarsu daga inda suke samun mafaka a cikin Nijar, lamarin da ya kai su ga neman mafaka a gefen wata makabarta cikin mawuyacin hali. Ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa da ƙasa RSF ta bayyana kaduwa kan kama wakilin na DW duk da kasancewarsa ƙwararren ɗan jarida na tsawon shekaru 15. RSF ta kuma bayyana damuwa game da halin da 'yan jaridu ke ciki a jamhuriyar tun bayan da soji suka karɓi mulki daga farar hula. Daga cikin 'yan jaridun da aka tsare a ƙasar ta Nijar dai akwai Ali Somana na Le Korea da Ibro Chaibu da Umar Abukane da dai ƙarin wasu, duk akan yada rahoto ko aikinsu na jarida.
Ƙasar Senegal ta shirya shawo kan matsalar tarin kwantenoni fiye da 2,000 mallakar 'yan kasuwar Mali da 'yan kasuwar Senegal ke ƙin maida musu bayan kwashe kayan ciki. Alhaji Yusuf Ɗan Kongo ya yi mana tsokaci, ga kuma abin da yake cewa.
Direbobi da kamfanuka na harkan jirgi masu ba da kwantenansu don a kwashi kaya a kai Mali, saboda matsalan da Mali ke ciki an fara samun matsaloli, kamfanoni suna ƙin ba da kayansu, motoci sun taso kamar Senegal ko Guinea ko Togo ne ma misali, ya tashi zai tafi can, ko Benin ne, wanda dai ƙasashen da ke da dai teku ko Najeriya. Kowa ka ce mishi ya zo transporter kenan, jigilan mota, ka ce mai ga kaya ya kai Mali. A fara ma daga Burkina tukunna, da Burkina da Mali da Niger. To yanzu ko Burkina ka ce akwai a kai maka kayan ka, tashin hankali ne saboda bumabumai da aka sa kan hanya, balle uwa uba Mali. Ita Mali ma dai yanzu kawai dai ta shiga cikin wani ƙalubale kawai, babu wani ɗan kasuwa ko wani kamfani yanzu da yake yadda ya saki kayan shi a kai mishi Mali. Suna cikin ƙalubale saboda duk wani ya ɗauki kayan shi ce zai kai Mali, to sunan shi sori.
Alhaji Yusuf Dan Kongo kenan. Kwanaki 15 wato bayan gwamnatin Togo ta miƙa mahukuntan Burkina Faso tsohon shugaban mulkin sojin ƙasar Laftanar Kanal Damiba, har yanzu babu labarin inda yake. Mutane da dama da suka hada da 'yan siyasa da masana shari'a sun daga muryarsu tare da nuna rashin amincewa da yanayin dawowar shi cikin ƙasarsa ta asali, suna mai cewa hakan ya saɓawa doka. Shugaban babbar jam'iyyar adawa ta Togo wato ANC ya ce abin da aka yi wa Damiba karya ka'idojin ƙasa da ƙasa ne baya ga take 'yancin sa na samun mafaka a wata ƙasa. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce yaƙin Sudan ne mafi muni da duniya ke fuskanta a halin yanzu, la'akari da tarin manyan laifuka da ake aikatawa da suka hada da kisan kiyashi da matsalar fari da kuma hana isar kayayyakin agaji ga mabukata, baya ga laifukan yaƙi da ɓangarorin da ke rikici da juna ke ci gaba da aikatawa a faɗin ƙasar. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto.
A cikin rahotonta na shekarar 2026 ɗin nan, Hukumar Kare Haƙƙin Bil'adama ta Human Rights Watch ta ce a wannan yaƙi na Sudan, ɓangarorin da ke rikici da juna sun mummunar farwa fararen hula, sun take haƙƙoƙin bil'adama tare da cin zarafin mutane. Baya ga haka, sun kuma hana isar taimakon agaji ga waɗanda rikicin ya ɗaiɗaita. Ita ma dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yaƙin Sudan ya zama mafi muni a duniya, la'akari da tarin matsalolin agaji da ake fama da shi. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ruwaito cewa sama da mutane miliyan 24 da rabi ke fama da matsalar tsananin yunwa, daga cikinsu mutane miliyan 2 ke fuskantar fari, yayin da sama da mutane miliyan 11,800 ne suka rasa matsugunansu. Daga cikinsu miliyan 7,400 na cikin ƙasar ta Sudan, yayin da miliyan 4,200 ne suka tsere zuwa ƙasashen da ke makotaka da ita.
Amurka ta sake tsawaita yarjejeniyar AGOA da ke baiwa 'yan kasuwar Afirka damar shigar da hajarsa Amurka a sauwaƙe. Gwamnatin Donald Trump ta yi amfani da ƙarewar wa'adin wannan yarjejeniya a ran 30 ga watan Satumbar da ya gabata domin ƙara yin matsin lamba ga gwamnatocin Afirka kafin tsawaita ta zuwa 31 ga watan Disambar wannan shekara. Alhaji Yakubu Dan Maradi, mamba a Majalisar 'yan Kasuwa ta Jamhuriyar Nijar, ga abin da yake cewa game da sabunta yarjejeniyar.
Shi kasan AGOA lalle ba a cewa ba shi da amfani, saboda mutanenmu suna zuwa suna wannan kasuwa kuma suna dan samun amfani. To amma sai ni nake gani da kamata ya yi hulɗar ta wuce haka, ya zamanto a yi ta tsakanin wasu kamfuna na Amurka.
Da wato ɗaiɗaikun mutanen mu na nan ko saboda mi? Saboda su taimaka wato abubuwan nan da muke da hannu ya zamanto a ce an maida su a riƙa yin su, wato su yi yawa, su ƙara inganci, a riƙa saida su a kowane ƙasashe, ba sai ta wannan halin na an rage musu kuɗin fito kaɗai ba. To lalle akwai mutane ɗaiɗaiku waɗanda za su ci amfanin abun, amma ita ƙasa da kanta a matsayinta na ƙasa ba za ta ci wannan amfanin sosai ba, ba zai ma ɗaukaka ayyukan su waɗannan wanda suke aikin ba. Ka san yau Afirka tana nan tana neman inci tsakaninta da manya-manyan ƙasashen nan. Wannan yana daga cikin dalilin ita Amurka ta maido irin waɗannan hulɗoɗin, saboda tana cikin rikici da ita da manyan abokan hulɗarta kamar su China, kamar su ƙasashen Turai ma, kamar su Rasha. To kaga dole sai sun nemo Afirka sun raba gare su, sa'an nan tattalin arzikin su shi ma zai yi tahiyar da ya kamata.
Alhaji Yakubu Dan Maraɗi.